A yau 25 ga watan Maris ana bikin wasu ranaku a duniya masu mahimmanci kamar haka: Ranar tunawa da waɗanda suka shiga cikin bautar dole da cin zarafin ɗan adam. Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe wannan rana domin tunawa da mutanen da suka wahala ko suka mutu sakamakon cinikin bayi na transatlantic, wanda ya shafi fiye da mutane miliyan 15 tsawon shekaru fiye da 400. Haka zalika ana ranar Waffle ta duniya. Wannan biki ya samo asali ne daga Sweden, inda ake shan shagali da cin waffle mai laushi tare da kayan zaƙi iri-iri. A irin wannan ranar dai ana ranar karatun littattafan J.R.R. Masoya marubuta The Hobbit da kuma The Lord of the Ring suna amfani da wannan rana domin karatu da tattaunawa kan ayyukansu. Bugu da ƙari, a irin wannan rana ana bikin girmama masu karɓar lambar girmamawa ta ƙasa, wato Medal of Honor a Amurka. Wannan rana ce da ake girmama jaruman sojoji da suka nuna ƙwazo da bajinta a fagen daga. Har wa yau, a irin wannan rana ana bikin ranar Maryland a USA. Wannan rana na tunawa da zuwan farko na Turawa a yankin Maryland tare da girmama tarihin jihar. Kazalika a dai ranar 25 ga wannan wata ana ranar haɗin kai da ma'aikatan da aka ɗaure ko aka ɓata. Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe wannan rana domin yin kira da kare ma'aikata, jami'an zaman lafiya da sauran ma'aikatu na ƙungiyoyin agaji da kafafen yaɗa labarai da aka zalunta ko aka tsare ba bisa ƙa'ida ba. Waɗannan ranaku suna da matuƙar muhimmanci a duniya domin suna tunatar da mu tarihin rayuwar mutanen da muhimmancin al'ummar da suka faru a baya. Gaddafi Isyaku Muhammad, MGR Broadcast.